Tashar GTR Hausa aka murɗo a safiyar yau Larabar 18 ga watan Maris na shekarar 2026 dangane da rahoton da za mu kawo muku a safiyar yau ɗin kan yaƙin Iran da kuma Amurka da Isra'ila. Kuma ga abin da muka kalato muku. Iran ta tabbatar da mutuwar babban jami'in tsaronta na cikin gida, Ali Larijani, da kuma kwamandan mayaƙan Basij na ƙasar sakamakon wani hari da Isra'ila ta ƙaddamar a Tehran. A wata sanarwa da mahukuntan ƙasar suka fitar, ta ce majalisar jagorancin addinin ƙasar ce ta bada wannan tabbaci na mutuwar Larijani bayan mummunan harin Isra'ilan. Larijani dai ya taka muhimmiyar rawa wajen saituwar lamura, musamman na tsaro a faɗin ƙasar. Haka kuma ya kasance babban jami'in Iran da aka kashe a hare-haren da Amurka da Isra'ila suke kaiwa tun bayan kashe tsohon jagoran juyin halin musulunci Ayatollah Sayyid Ali Al-Khamenei, da aka kashe a rana ta farko a yaƙin a ranar 28 ga watan Fabrairu. To sai dai bayan kisan Larijanin, Iran ɗin ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ƙaddamar da wasu hare-haren a birnin Tel Aviv na ƙasar Isra'ila, a yayin da Lebanon ta biyo bayan ta wajen kai hari dukkaninsu a cikin daren jiyan. Sannan daga bisani ita ma Isra'ila ta yi ramuwar gayya, inda ta yi ruwan makamai masu linzami a kudancin Lebanon, kana ta ci gaba da mamayar da take yi na sumame ta ƙasa. Sannan a halin da ake ciki, Iran ta ƙaddamar da wasu hare-hare akan wasu jiragen dakon mai a mashigin ruwan Hormuz, wanda ake ganin zai taka rawa wajen tsamama ƙarancin makamashi da man gas a yankunan Turai. Sai dai a yayin da ake ci gaba da fafatawa da yaƙin, shugaban Amurka Donald Trump ya ce baya buƙatar taimakon kowa bayan da ƙasashen Turai da Asiya suka yi fatali da buƙatarsa na su taimaka wajen tabbatar da tsaron mashigin Hormuz. A halin da ake ciki dai, ƙasashen Turai na fama da tashin goron zabin mai a yankin nasu ba tare da sun risina wajen shiga yaƙin da suka ce Trump ya shiga yaƙin ne ba tare da neman shawararsu ba. Sannan bayanai sun nuna cewa Iran ɗin da sanyin safiyar yau ta ƙaddamar da hari kan ofishin jakadancin Amurka da ke Bagadaza na ƙasar Iraki. Shi kuwa shugaban cibiyar yaƙi da ta'addanci na Amurka, wato Joe Kent, ya yi murabas saboda yaƙin Iran. Joe Kent ya sanar da ajiye aikin nasa ne a shafinsa na sada zumunta, inda ya ce tunaninsa bai amince masa ya goyi bayan yaƙin da ake yi kan Iran ba. Majalisar Dattawan Amurka dai ta tabbatar da Joe Kent a matsayin mutumin da Trump ya zaɓo domin cike gurbi a watan Yulin bara. Da yake yi wa Trump bayani a wasiƙar ajiye aikin, Kent ya ce, "Iran ba ta barazana ga ƙasar mu, kuma a bayyane take cewa mu ne muka fara wannan yaƙi saboda matsin lamba daga Isra'ila da masu nema mata gindin zama masu ƙarfin faɗa aji." To sai dai shi shugaba Donald Trump na Amurka ya ce Iran barazana ce, kuma kowace ƙasa ta san da barazanar da Iran ke da ita. Trump ya bayyana hakan ne a lokacin da yake tattaunawa da manema labarai a fadarsa, a lokacin da aka tambaye shi game da murabus ɗin daraktan yaƙi da ta'addancin ƙasar, wanda ya ce ba zai ci gaba da aiki ba saboda baya goyon bayan yaƙin Iran. A cewar Trump, "Na karanta sanarwar ajiye aikinsa, ni kullum tunanina shine mutumin ƙwarai ne shi, amma dama na san yana da rauni a fannin tsaro, rauni sosai a fannin tsaro." Haka kuma ya ƙara da cewa, "Ni dama ban san shi sosai ba, amma da na karanta sanarwar na fahimci cewa dama abin da ya kamata ya yi kenan, saboda yana cewa Iran ba barazana ba ce." Mu karkare labaran namu na safiyar yau da yadda wani rahoto ya ce yaƙin Iran zai jefa mutane miliyan 45 cikin matsananciyar yunwa. Hukumar samar da abinci ta duniya ce ta yi wannan gargaɗin, inda ta ce idan aka ci gaba da yaƙin a yankin Gabas ta Tsakiya har zuwa ƙarshen watan Yuni, tashin farashin kayayyaki zai iya jefa ƙarin mutane miliyan 45 cikin matsananciyar yunwa. Mataimakin daraktan hukumar a Majalisar Ɗinkin Duniya, Carl Skau, ne ya bayyana hakan a matsayin wani hasashe mai ban tsoro wanda ya ce zai kai matsalar ta yunwa a duniya zuwa wani mataki da ba a taɓa gani ba. A ƙarshe ya ce yaƙin ya janyo tashin farashin man fetur a duniya, lamarin da ya ƙara tsadar sufuri da samar da taki da noman zamani. To abin da muka kalato muku kenan a safiyar yau Larabar 18 ga watan Maris na shekarar 2026, kuma rana ta 19 kenan da fara wannan yaƙi na Iran da kuma Amurka da Isra'ila. Da fatan za ku biyo mu a daren yau dardar mai duka Domin jin mu da halin da ake ciki dangane da wannan yaƙi. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.